Da muka rubuta, mun dubi aya Allah da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, aka karantar da mu lokacin da aka yi taron ƙarawa juna sani, wato na tura malama, aka ce kowa a cikinmu ya tabbatar da zuciyarmu da baki da aiki mu karantar da tauhidi, kaɗai ta Allah da ibada a fagen rayuwa duka. Tun mai tafsiri ga Alƙur'ani nan, in an zo kan aya ta tauhidi a wa mutane bayani, don ba tauhidin ba sallah, in ba tauhidin ba azumi, in ba tauhidin ba zakka, in ba tauhidi ba kasuwancin Allah da annabi, in ba tauhidi ba jagorancin Allah da annabi. A karantar da tauhidi, kowa ya san Allah. Ce kuma a daki kafirci da shirka da bid'a da almara, ku ce ƙarya ne, ba kyau, Allah ya hana. Ina nan a rattabe. Kuma kun je gari, kar rashin jituwar wasu, wane zo ya hira da kai, a karama kalla yau a wasan ka ce kaza, wannan ya ce ka ce kaza, ka ce ba ruwanku da siyasar mutanen gari, sai abin da zai haɗa kanmu akan gaskiya. Wanda duk ya je wannan aikin tara a ƙara wa juna sani, ko mai wa'azi ne, ko mai saurare ne, ko shugaba ne na malamai, ko na gudanarwa, ko na agaji, akwai wanda bai san an faɗa mana wannan ba? Kaga mun san wannan abu. To yan kara zube sai suka zo wai za su zuga wani malami, wai ya za a maka faɗa, ga ka da farin jini, ga ka da kaza kaza. Ya ce to ai ni ina da uba, ni ina da shugabanni. Wanda kuke tawaye kuke zaman banza, ku ne ba mai bin wani. Mu ma ai mu ba da ka muke yi ba. Allah da ya kira masu imani cewa ya yi
يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم، فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر، ذلك خير وأحسن تأويلا.
Jama'a, ga kira daga Ubangiji Allah, kira mai girman daraja. Sai Allah ya ware bayin da ya siffanta da imani. Allah ka sa da mu a cikin su.
Amin.
Allah ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku wanda suka ba da gaskiya. Na'am, ya Ubangiji, muna kyautatawa kanmu zato. Maɗaukaki ya ce ati'ullah, ku yi wa Allah da'a. Kar wani a ce ga abin da Allah ya ce a cikin Alƙur'ani mai girma, ya ce shi wannan ya man nauyi, ba zai iya ba, ba zai bi ba. Ku yi wa Allah da'a. Kuma Alƙur'anin nan Allah ya zaɓi fiyayyen halittarsa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sadiqul masduq, shi ya saukarwa da wahayin gaba ɗaya. Shi da sauran mutane mu bi Allah, mu bi Qur'ani, wa bi rasul, kuma manzan nan sananne da aka aiko shi zuwa ga duniya gaba ɗaya da'a. Jama'a, da'a ga Allah ta fito? Da'a ga manzan Allah ta fito? Kusan tunda ya ce shi banda shi a da'asa ba zai wa manzan Allah ba. Kaga ya falle, ya cuci kansa da kansa. Wa ulil amri minkum, da jagorori, minkum, daga cikin ku na musulmi, ku yi musu da'a, ku yi musu biyayya. Haka ne?
Haka ne wani.
Wayannan guda uku nan ba Alqur'ani suke ba?
Qur'ani.
Kana zamani dan tatsi ne zai yarda da wannan?
Ina.
Wani ya ce a Alqur'anin ma shi da ta cewa, wani ya ce hadisi gaba ɗaya ma bai yarda ba. To kafiri ne, ba zai faɗa ba ne. Wani kuma ya ce a shi duk ya yarda da wannan, amma shi abin da ba zai yarda ba, zai wa Alƙur'ani fasara kansa. Shi ba ya da shugaba da ya sa gaba zai je, ba wanda ya isa ya ce masa je ka ko bari. To sai wai suka zo wai za su tsoma baki a mu da aka tara mu aka koyar da mu zancen Ubangiji, a ɗi'ullah wa ɗi'ur rasula wa ulil amri minkum. Wai an cewa ɗaya daga cikin Wato masu wa'azi cewa kai taso daga nan, komo gida, lokaci yayi, yanayi yayi, za a ce maka to je ka can kaza. Eh ko ƴan tawaye da yaran Kiristoci, yaran Tura da aka ba su kuɗi wai su rikita mana ƙasa, sai dai ku rikita taku.
Gaskiya ne.
Ku da kuka ɗauki ƙarya, wanda ya ɗauki ƙarya ai ya halaka.
Ƙwarai.
Yaya kana da farin jininka, kana da kaza, za a ce ka taso lokaci kaza. Ya ce a to kun san ni ne ni? Ya ce ni faɗan Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna ne, sananniyar ƙungiyar wa'azin musulunci tsantsa, wacce Allah ya nufa Sheikh Isma'ila Idris bin Zakariya da kafawa. Kuma duk inda kuka gane din kuka ji na muku na burge ku, to ni tura da aka yi. Mu ba yan dinya bane, kowa da dara, kowa ya tafi inda zai je. Don ma ya zo ka ji suna ce mun tura wani guri kaza, wallahi tallahi ƙarya ce. Ba su isa su sa shi ba, ba su isa su hana shi ba, ba zai ba su rahoto ba, kuma sai inda ya zaɓa.
Ƙwarai.
Ha. Wato da za ku hira da masu kuɗi da kun ji abin dariya. Sai wannan ya samu wani rikakken mai kuɗi ya ce wai shi bana zai zo masa tafsiri gidansa. Wani ya ce to wani ya riga ka, wani ma ya ce shi ma zai zo. To mu malaman mu na tafsirin nan da suke, akwai wanda ya isa yi haka?
Ina.
Mu da muka san ya ayyuhal ladzina amanu atiiu Allah wa atiiur rasula wa ulil amri minkum, ai mu banda mu a waccan baragada.
Babu.
To idan ku ba a sa ku, ba a hana ku, to mu ana sa mu ana hana mu.
Allah.
Kuma mu da aya muke aiki. Ya ayyuhal ladzina amanu atiiu Allah wa atiiur rasula wa ulil amri minkum. Ba irin nan kuwa muna la'akari da hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam, dan mu mun ƙwallafa rai, muna aiki, muna addu'a mu zamanto da duniya da lahira mu na tare da manzon Allah ne, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Mu ahli sunna ne a zuci da baki da aiki. Shi ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi wani kashiji, ya ce laysa minna man lam yuqir kabirana wa lam yarham sagirana. Wancan ba nawa bane, ko ya ce maka shi ahli sunna ne, ba nawa bane.
Allah.
Waye? Man lam yuqir kabirana, wanda baya da babba, baya girmama babba a cikin mutu, ba namu bane. In ko ya ce maka ahli sunna, ƙarya yake, ba namu bane. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa lam yarham sagirana, wancan ma ba namu bane, wanda baya tausayin na baya. Ga mutum ya zo ya ce shine shehun suwa na muridai su taru, wallahi ko mutum jan gindi yake yi, sai ce zo ya shafa maka kai, ya bashi naira 50, amma shi ya baka ina ya riga ya yi kamu, ya rusa kwakwalwar, ba basira, sai tsabar rowa. To ya tausayawa na baya?
Ina.
Yasa wasu muridai da aka ja ka kashe su a Mayango sun fito daga wajen shehinsu ne ruwa na ya tsaki, na ce kowa ka tambaye su sai ya ce musulmi. Ya tangale, ya bi can, ya bi can, tun da ya ce musulmin, to mu fa ba za a taɓa musulmin mai shiru ba.
Ƙwarai.
Ne uwa ne makarda, sai dai ku manta. To amma ai muridansa ne, shi kuma kanzul bai ce. To saboda yana tausayin su kenan ko?
Ai ina.
Ko kuma ya je hau kan duwatsu, in ya ga jahilci ya riƙa a gurin, ya je kamo musu ‘ya'ya'yan mata, ga tsufa ga jaraba, ya tara su ya ce wai su bayi ne, wai zai iya auren mata 100 ko 80. An taɓa haka a Bidda. Mai martaba ya nufa ya ce to ba a nan ƙasar za ka yi ba, sai ka san inda za ka je ka yi jarabarka, amma ban da nan. Sai dai ku manta wannan ma an yi. So jama'a, mu muna da jagoranci.
Ƙwarai.
Mu kuma ba ma magana a ce wane kai kaɗai gayya. Duk abin da kuka ji mun fitar, Allah ya faɗa a cikin Alƙur'ani, ya ce wa amruhum shura bainahum. Al'amarin al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a musulmi shawara ce a tsakaninmu da juna.
والذين أقاموا الصلاة وآتوا الزكاة وأمرهم شورى بينهم ومما رزقناهم ينفقون.
To, kun ji maganar Allah, ya ce wallazina aqamu salata, da wayanda suka tsayar da sallah. Kan mu wuce wannan gurin, in rugugin duniya ya zo, ko muna da lafiya ko ba mu da lafiya, allazina aqamu salata, ai muna sallah sanda muke da hayyacin mu na lafiya. In mutum baya da lafiya ba, muna sallah. In ana zaune a gari lafiya, muna sallah. In an fita fagen jihadi, muna sallah. Allazina aqamu salata. To amma wanda baya aqamu salata, idan corona ta yi ihu ta ce a rufe masallatai, to shine zaka gan shi gidajen gwamnati, gidajen gwamnati, a rufe masallaci, ga corona can, fatalwar Yahudu sun taɓa yi. To kaga sun shiga allazina aqamu salata. Sun da corona ƙaryar can za su ce ku daina sallah, ce shine akan gaba, kar a yi sallah, so bana ba za su yi wa'azi ba. An taɓa yi. To ba wannan ba na Allah ba ne. Na Allah, Allah ya yalwata mana yabawarsa, allazina aqamus salata, wanda suka tsayar da sallah, wa atawuz zakata, kuɗi bai rufe musu ido ba, suna fitar da zakka su bayar. Wala da wani mai dukiya, wani attajiri da kaga mugun marowaci baya iya zakka, duk burgar da ya maka yana ce maka ahli sunna ne, to ta gina ne bata shiga ba. Da ta shiga, da ya shiga zulmin wa atawuz zakata.
Wa amruhum shura.
To baka ba da zakka ko ka ce kai ma ahli sunna ne, wanda ahli sunnan ina? Sai na irin can haka ɗin nan wanda suka kware da rawa, to wannan watakila sai dan a cikin su kake. Amma dai in Allah da annabi ne, to akwai ba da zakka.
Wa amruhum shura.
Wanda dukiyarsa ta fi bar addininsa, shi akan ya ba da zakka, duk wutar da mara ba da zakka zai sha a lahira, ya ce ya yarda. Allah ya mana tsari.
Amin.
Da Allah kada da an faɗa ka fara tuna miloniya wane, miloniya wane. To in je ko kai kana cefa ne a gidanka. Dan wani zagi masu kuɗi, amma fa ya tasa masarautar gidansa, shi da matarsa biyu ko uku ko hudun ta siriri ɗaya. Wallahi wani dan tsabar mugunta sai matarsa ta wata shi ta ci tsokan nama ba. Ya kai yau ka samu riba ka ce kai ko ba da amsa lahira. Wallahi a riƙa kyauta ana sadaka. Wannan duniya ku duba gudun da take yi. Yau fa rana 17 ko?
Allah.
Ga Ramadana. Kwanan da muke ce Allah ka kai rayuwar mu a Ramadana. To yau ga mu ɗauke da na 17.
Allah.
Yadda ka san ka rufe ido ka buɗe. To dan wannan duniyar mai gudu zaka kwallafa rai, to kwana nawa zaka yi? Da Allah mu hattara jama'a. Sauraron wa'azin nan fa da yadda da shi fa shine fa arzikin mu na duniya da na lahira. Mu sa a aiki, Allah ka taimake mu, ba za mu iya da kanmu ba sai ka taimake mu.
Wa amruhum shura bainahum.
Sannan al'ummar musulmi na gaskiya, Allah ya faɗa su ba wa na kai kaɗai gayya ne tsarin tafiyan mu ba. Kowa aka ce ya matsa masallaci, wani ya zauna ya matsa. Ba a yin baƙe baƙe a masallaci a hana mutane zama. Yawwa.
يا أيها الذين آمنوا إذا قيل لكم تفسحوا في المجالس فافسحوا يفسح الله لكم، وإذا قيل انشزوا فانشزوا يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات، والله بما تعملون خبير.
Allah saka da alheri. To, za mu shiga wannan ayar da Allah ya ba mu settan. Allah ya kira masu imani, Ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku wanda suka ba da gaskiya.
Na'am.
Idza qila lakum, in aka ce da ku, tafassahu fil majalis, ku buɗa a guraren zama. Tafsahu, ku buɗa zuwa Ji Allah.
Allah. Sahih.
Kar ku je na shan kuɗi dan ku yi kuɗi. In dai ana a zaune a guri aka ce buɗa, ka buɗa, to ka samu hanyar ƙaruwa arziki. Yafsahillahu lakum. Allah zai buɗa muku kuma.
Allah.
Saboda haka kar ka zo kana zama dan halin zuciya, rowa a gurin zuciya. Wani da ka kira rowa, kuɗi zai fara tunawa. To je ka shiga, za ka shiga motar da ake sufuri da ita da unguwa zuwa unguwa da kuka fi saba a ce taxi. To idan mutum biyu suka riga ka shiga baya, komai faɗinta, idan mai ya tsaya ce shigo, sai haka ya ƙi matsawa. Wai shi ba zai buɗa ba. Me yasa ba za ka buɗa ba? Rowar rai. Yaushe zai buɗa maka tun ya riga ka shiga, ba zai buɗa ba.
Ko keken nufi.
To kun gani jama'a, sai Allah ya ce fafsahu, ku buɗa, kun samu sanadin da za ku yi arziki. Yafsahillahu lakum.
Allah.
Allah zai buɗa muku a samun ku. Allah zai buɗa muku a ilimin ku. Allah zai buɗa muku a siyasar ku. Allah zai buɗa muku a riƙon iyalinku. Yafsahillahu lakum. To kaga na taɓa sai ɗan.
Na'am.
To sai mu dawo kan wa amruhum shura bainahum. Al'amarin musulmi shawara suke yi tsakaninsu da juna. Ya za a zauna a yi shawara? Kai da ranar wani ɗan jarida zo, zan can tambayi Alhaji Sani, ya aka canjawa na gurin zama? Sai ya ce, a kai za ka yi tambaya? Eh. Sai ya ce a'a. To kana cikin 'yan majalisar ƙungiyar Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna ne masu raba wa'azi? Ya ce a'a. Ya ce to ai baka da haƙƙin zuwa ka je kai tambaya abin da ba ruwanka. Sai shiru, to ba hujja. Ita jaridar ma wa'yansu ma ba su iya jaridar ba. Mun zauna da wani bature ɗan jarida, da na faɗi cutar da ake mana, ya ji ‘yan uwansa ne, wanda ɗan jarida cewa suke masa wai shi neutral ne. Shi zai zauna ne kawai tsaka-tsaki ya ji wanda abin da kowa ya faɗa. Sai Wubu ya ce ai su ma an musu kaza. Na ce kai wannan jaridar taka baka ma iya ba. Sai kai haƙuri duk da abin zan faɗa. In za su kare su, su kare da kansu, ba kai ne kuma ɗan kariya su kuma ka zo min tambaya ba. Na ce to in ba ka san yi magana sai in tsaya haka. Ya ce a to ci gaba. To kun ga shawara tsakaninmu da juna muke yi. Ba wa na kai kaɗai gayya a cikinmu. Ku yi haƙuri, ku daina yin wa kanku lodin zunubi ta hanyar zagi na ko zagin malamai ko zagin 'yan agaji. Ba ku san tafiyar ba, mu musulmi ne, mu ahlus sunna ne, mu ɗaya a gurin mu dole ce ga Allah da manzon Allah da jagororinmu na musulmi. In kuna ku ba haka ba, to hanyar jirgi daban, ta mota daban. Na ruwanku da canje-canjen malamanmu? Da ku muke shawara, bana muka fara ne? Saboda haka ko waye isa ya kai ku inda ya ga dama?
Babu.
To kaga hanyar jirgi daban, ta mota daban.
Ƙwarai.
Saboda haka ku daina mana surutu.
Na'am.
Ku je za ku yi, ku yi a naku ɗakin. Mu namu a fili yake, harkokinmu yadda ka san ƙibar doki. Filin Allah. Ba ma gayyatar wanda bai yadda ba. Da bai yadda ba shi ma yana da inda za shi. Mu kuwa da muka yadda, ku zo mu bi Allah. Magana ta kare da manzo Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To jama'a, kun ga ranar wa'azi, ku duba yanzu rabanku da zage-zagen banza, ai ta zagin gwamnati ana kaza, mai yankan farce ya ce maka dala ta tashi, an taɓa yi.
An yi.
Yawa, mai sai daga wuta.
An yi.
Yawa, mai akuya, dala ta tashi, an taɓa yi. To na tsammani yanzu mun yi wajen wata 6 ba mu ji dala ta tashi ba. To wa'azi ya yi amfani.
Alhamdulillah.
Yawa.
Yi masallaci, mu yi masallaci, sai su gina.
Ƙwarai.
Ya ce, wani kai ne liman? Kuma kana ganin kamar wasa, idan ya tashi yana karatu, ya ja fata karatu da mara karatu, da mai karatu da mara karatu daban-daban ne, Allah ya faɗa.
قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون إنما يتذكر أولو الألباب.
Allah ya ce nan wanda ya gaya wa duniya, hal yastawi allazina ya'lamuna wal ladzina la ya'lamun? Shin za su ne masu tsantsan hankali, ba dusa-dusa ba.
Ƙwarai.
To Allah ka samu cikin masu hankalin.
Amin malam.
Jama'a, jama'a na gyaruwa.
Ƙwarai.
An daina zage-zage irin na da. Ka zauna kana ƙauyen ku, rabanka da shiga kasuwar babban birnin garin ku wata 6, amma kai ne mai ba da labarin gidan shugaban ƙasa. Baka taɓa zuwa Abuja ba saboda tsabar rashin hankali da ƙarya. To amma kar ku yi mamaki, renon Turawa ne. Su ƙarya ita ce abincinsu. Sannan gashi sun yi farfaganda, sun ɓace kuɗin mutane, sun ba su wayar salula. Ta haɗa faɗa tsakanin miji da mata, ta raba ‘ya'ya da iyaye, ta koya wa wa'yansu sata, ta koya wa wa'yansu wato luwaɗi, waya, wai wani ma idan yana son ya shiga ɗakin matarsa, sai zai duba yaya ake yin jima'i a ƙasar Turai tsirara tsirara, wai sai ya gani, sannan wannan shine gagai ɗinsa. Allah ya wani tsari.
Amin malam.
Jama'a, an tafi da nisa fa. Allah ka keɓo bayi.
Amin.
To mu da Allah ya taimake mu muna wa'azi, in ana faɗan magana sai ka ji kamar ba a taɓa yi ba. To dan muna dan akwai wa'azi a cikin mu ne.
Gaskiya ne.
Sai yasa muke zaune a cikin hayyacin mu. Allah ka ƙara mana imani.
Amin.
Allah ka ƙara mana ilimin shari'ar musulunci mai albarka. Allah ka ƙara mana sauraron gaskiya da aiki da ita.
Amin.
Ga abin da muke so da wanda ba ma so. Don mu mu zamanto masu da'a ta Allah da Annabi dan Allah Tabaraka wa ta'ala, khalisan liwajhi Allah Tabaraka wa ta'ala. Jama'a al'ummar musulmi, wa'azi ya ratsa mu. Wallahi attajirai na ba da dukiya. Wallahi gidan marayu bana ya ci gaba fiye da sauran. Ku bincika ku ji in ana haka ko ba a haka. To mutumin da yake shi ba zai iya goya babansa ba, ba zai iya goya yatumarsa ba, ka ce kuma wai ya waye waye.
Ina.
Ya makance, ya rasa inda zai bi hanya Allah, ya doshi wuta gadan gadan, kaga bai fada ba sai ya tuba.
Ƙwarai.
Da Allah ku daina koyi da su, makaryata ne.
Na'am.
Lokacin da na zo na lura da abubuwan da suke yi, duk sanda aikin haji ya zo kusa, sai su je su yi mitin, su ce a rikita duniya, a ce ciwo ya fito, Ebola ta fito, kar a je wani ya ɗauka. Sun taɓa yi.
Sun yi.
Ba shekara ɗaya ba, ba biyu ba.
Ƙwarai.
Suka lallasa mutane, suka lallasa mutane, suka ce a ƙera corona a ruɗu duniya. An yi.
An yi.
Komai cewa ina da naci, to faɗi ɗin na faɗa.
An yi.
Jama'a, akwai wanda ya sai ce ba a yi corona ba? To wanda ya zazzage ne ya ce corona gaskiya ce, yanzu suna faɗa?
Ah.
To me yasa kuka yi kus? Dan kun san ƙarya ce. To mutum miliyan nawa 'yan corona suka kashe? Allahu ya alamu. Amma an fitar da sakamako an ce corona ta kashe mutum kaza?
Ina.
Ah, to mai ba da labarin shi ya kera. Sannan sun ƙwace kuɗin duniya kaf. Miloniya suka ga dama sai je ina a banki bai samu ko kwabo ba. Sai ya ce yanar gizo ta rikirkice, miliyoyinka kuma na hannunsu, ba inda kuma za ka kai ƙara. Wani kuɗin kuma ka sako sai ya ce ba a ji kwal ba. To ina wace kotun za ka kai? In babu sa hannun da da suke yi ma, yawanci yanzu in ka zo zai ce an harbo kaza, aka to ritititi ya faɗa.
Da wata rana sai su ce a'a, akwai masu hacking sun ɓace a hanya.
Ana yi.
To, Allah ka kuɓutar da mu daga sharrin Yahudu.
Amin, malam.
Allah ka kuɓutar da mu daga sharrin Nasara.
Amin.
Allah ka kwaci Iran daga sharrin Amurka. Allah ka kwaci musulmin Amurka daga sharrin Yahudu.
Amin.
Don su batattu ne. Ba san Allah ba, ba su san ba wanda ba su musulunta ba. Amma in kaga kuma riƙe addini a gurin ɗan Amerika musulmi, irin dangin su Mayo. Wanda akwai su a Amerika, akwai su a Ingila, Mayo, Mayo. Tsohon baya so, Allah na so. Ƙarya ta yi ƙarya, a gidan rediyonsu ya fitar da bayani tsakanin jiya da shekaran jiya, ya ce to gaskiya labarin da ake watsawa duniya akan yaƙin Iran da Amerika, suka ce wata maganar gaskiya ce, wata kuma ƙarya ce. AI ce, artificial intelligence. Yawa, labaran na bogi ne. To yanzu mutum ya ce ya yadda wata magana ƙarya ya yi, ya ce wata amma gaskiya ce. To idan aka zo aka sa maka ƙwarya ko kuma kofi na shayi guda biyar ko bakwai, ka ce to ga shayi, ga shayi da madara, ga shayi, amma ɗaya da guba. Ika sada ka sha ɗaya. Ya gani dai ba zan sha ko ɗaya ba.
Gaskiya ne.
A ce dai maganar na a ce akwai ta ƙarya, akwai ta gaskiya. To ni a guri na duka ba ruwana da su.
Shikenan.
Da kai da kanka kace wani gurin ƙarya kake. To ɗaya daga cikin masu tafsiran yan AI ɗin nan, sai suka ɗau wani hoto da ka gan shi kasan shi ne a ganinka. Gashi da bindiga a kusa da shi, kuma wai yana tafsiri, kuma ƙarya ce gaba ɗaya.
Ƙarya ne.
To tun da suka wa masu tafsiranmu wannan ƙaryar har da hotonsa da bindiga a kusa, ba a yi ba bayanin wannan alamarsa ba, babu. Bature ya buga maka. Amma kace shine zai baka labaran yaƙin ƙasa kaza.
Kai.
Wai kai ka yarda dan me? Dan ka haukace. Ina ce ku rabu da su fa.
Gaskiya ne.
Kun ga duniyan nan na gudu fa. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce fa kafin a tashi duniya, Yahudu fa in ya riga ya kai wani geji, la taqumu sa'atu hatta yuqatila al-muslimuna al-yahuda. Ba za a tashi alƙiyama ba sai mutane musulmi sun gane mu musulmi ne. Cutar da Yahudu yake, in yadda in ya jangwalo gurin, sai ce a yaƙe su, in ji Annabi. Fa yaktabi'ul yahudiyyu, sai ba Yahudi ya riga gudu yana ɓuya hatta hajar wa shajari, ƙarƙashin kogon dutse da bishiyoyi. Ƙarshe ku ƙarshe ki ƙarshen duniya, Annabi ya ce wallahi sai an yi wannan. To kai kuma ka ce shine mai baka labari, kuma shi kake so. Wata aya a cikin Alƙur'ani sai Allah ya masu raunin raunin hankali dan bi ta zai kafirai ya ce ha antum haula'i tuhibbunahum.
ها أنتم هؤلاء تحبونهم ولا يحبونكم وتؤمنون بالكتاب كله وإذا لقوكم قالوا آمنا وإذا خلوا عضوا عليكم الأنامل من الغيظ.
Allah ka kare mu.
قل موتوا بغيظكم إن الله عليم بذات الصدور.
To, mutum da Allah ya ƙara mu minti ɗaya ko da rabi. Allah ya nuno musulmi ya ce, ha antum ga ku, ha'ula'i ku wa'annan kun yadda ku musulmi ne, Tuhibbunahum, kuna son Yahudu, kuna son Nasara, kuna son kafirai. To abinda ba ku sani ba, Allah ya ce bari in gaya muku, wala yuhibbunakum, ku su ba sa son ku. Kun ga magana Allah kuma yayi haka take.
Ƙwarai malam.
Wa tu'minuna bil kitabi kullihi, a matsayin musulmi kuna imani da littafin Alqur'ani gaba ɗaya.
Wa idza laqu.
Wa idza laqukum, sun ya yawo sun cika duniya, idan suka haɗu da ku suka ga dandazon musulmi ne, qalu, sai su amanna, sai ce mu ma mun yi imani, kai littafin ku gaskiya ne. Chrislam, ai wani gurin za a ɗibi naku, wani gurin a ɗibi nasu. Chrislam interfaith, subhanallah. Sai su ai mu ma mun yi imani da naku, ji su.
Wa idza khalu.
Wai za ka lawan suka wai ga suka gaba sauran musulmi a gurin su ya su.
Addu alaikum.
Addu alaikumul anamina min al-ghais, sai su dinga kama ‘yan yatsansu suna cizawa. Me yasa Yahudu da sauran kafiri yake cizon hannu? Allah ya ce min al-ghais, sun yi fushi ne, sun gan ku da riga da wando da tsafta da gida da gurin zama da gona, su ciji hannunsu.
Subhanallah.
Min al-ghaizi, saboda sun fusata. Allah ya nuna duk wannan fushin da suka yi da ku, ku riƙe Allah, ba za su iya muku komai ba.
Qul mutu.
Allah ce, annabi ka ce, kul ka ce mutu bi gaizdikum, ku mutu da murtukakken bakin cikin ku.
Inna Allah alimun.
Inna Allah alimun bi zati sudur.
bi dhati sudur.
Kun boyawa musulmi, kuna ce ai kuma kuna tare da su kaza kaza. To lalle Allah masani ne game da abin da yake cikin kirazan ku, abin da kuka kulla a zuci na mugunta ga musulunci, Allah ya san. Shugaban Iran, bisa ga labarin na kusa da shi, suka ce ma'aikacin gidan ne ya je ya nuna, ya ce ga inda president yake zama. Suka yi tabi, suka yi tabi, suka je suka same shi, suka harbe shi, suka kashe shi da wa'yansu na kusa da shi wajen guda uku ko huɗu. To missile kenan daga Amerika. Amma su kuma cewa suka yi missile a wawa cin amana ce.
Ƙwarai.
To ina masu kuku kuku Yahudu, boyi boyi Yahudu, mata an garka mata a ɗaki, an ce matar liman ce, ai ahlul kitab, aka ce ba ta sallah, tana dukan ƴaƴan kan baka na ce ahlul kitab. To idan ta tashi ana yaƙi da ƙasarsu da wata, kai za ta goyi baya ko wa'yancan?
Wayancan.
Amma dama Allah ya ce, ya ayyuhal ladzina amanu la tattakhizu bidanatan min dunikum.
يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا بطانة من دونكم لا يعلونكم خبالا ودوا ما عنتم قد بدت البغضاء من أفواههم وما تخفي صدورهم أكبر.
Allah ka kare mu.
قد بينا لكم الآيات إن كنتم تعقلون.
To Allah ya ba mu kowace irin kaya. Saura kuma mutum ya musulmi, al'ummar musulmi, la tattakhizu bitanatan min dunikum, kar ku kuskura ku riƙi wanda za ku buɗe musu cikin ku kuna asiri da su, min dunikum, ga wanda kafirai ne ba ku ba ne. Jalla.
La ya'luna.
La ya'lunakum khabala, ba sa takaita muku wajen cuta fa. Waddu ma anittum, inda duk suka taru, duk abin da zai wahal da ku shi suke so, in ji Allah. To ka ce wannan aya sirrin zuciya ce, baka sani ba. Allah ce to bari maka wa za ka sani din. Qad badatil baghdha'u min afwahihim. Ai kiyayya ta fito daga ba sun ce muku conservative, sun ce muku yan raja'iyya, sun ce muku yan koma baya, sun ce muku yan ta'adda. Soyayya ko kiyayya?
Kiyayya.
Wanne ne ba su faɗa ba? Ba ma ka san ba. Qad badatil baghdha'u min afwahihim. Duk da wannan sharrin da suka yi, Allah ce me kuka sani? Ai akwai abu a ɓoye.
Subhanallah.
Wa ma tukfi suduruhum, abin da yake zuciyoyinsu suka ɓoye ba su ma riga sun faɗa ba, akbar, ya fi wannan. Qad bayyana lakum al-ayat, Allah ce tabbana daga bayyana.
الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. Jama'a, muna godiya ga Allah, jama'an muna gyaruwa, ana ciyar da marayu, an kyautata wa mata. Mata, Allah muku albarka, kun kyautata wajen girke-girken ku da aure, ku ba karuwai ba ne, Allah muku albarka. Muna yaba wa attajirai, kuna ci da dukiya, Allah ya ba, Allah ya ƙara bunƙasa ku. Muna yaba wa 'yan siyasa mu musulmi, Allah ya muku albarka. Dan Allah ku yi hankali da Turawa, kar ku yarda ku magana su. Mu wanda muka sani a Muslim Muslim Shettima, ni a nan gaba masa suran zaba. Muslim, Muslim.